Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake lalubo tare da bibiya a kan matsalolin da ake fuskanta musamman ga ma'aurata, tare da samar da hanyoyi da mafita domin warware waɗannan matsaloli da saɓani bisa koyarwa ta addinin Musulunci. Malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR, wato malama ta sallah, ita muke tattaunawa da ita a cikin wannan shiri, inda take bayani akan irin matsalolin da ake iya fuskanta da kuma hanyoyin da za a bi a magance su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A wannan lokaci malama za ta fara sallama a gare ku kafin ku ji tsarabar da muke da ita a wannan lokaci. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallo.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A kasancewar ana tunkarar azumi ƙasa da kwanaki 10 a shiga azumi gadan-gadan.
Gaskiya, gaskiya.
To ma'aurata akwai abubuwa da dama da suke faruwa musamman daga ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. To tunda dai aka ce ar-rijalu qawwamuna, bari mu fara daga ɓangaren
To,
maza. Irin haƙƙoƙin da ya kamata a ce sun sauke da kuma hanyoyin da ya kamata a ce sun tafiyar da al'amuransu wajen gudanar da ibada da kuma wato kyautatawa su kansu iyalansu.
na'am,
A wannan lokaci da ake gab da shiga watan azumin Ramadan, yaya namiji ya kamata a ce ya kasance tare da iyalinsa domin ƙara inganta zamantakewar aurensu?
gaskiya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa masu sauraron mu cikin wannan wato shiri mai albarka mai ɗimbin masoya da farin jini na wannan wato ɓangaren TV namu Matashiya, na matasa da matasa mata duka gaba ɗaya, to har da tije ma ba masa baya ba, kowa ma yana amfanuwa. To wannan ya magana akan wannan wata, wanda shi wannan wata saboda girmansa Allah subhanahu wata'ala ya yi masa kirarin bayani da muke ji, yace bismillahir rahmanir rahim. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Wa man shahida minkum ash-shahr falyasum. Sadaqallahu al-azim.
Mm.
Abinda Allah yake faɗa a cikin wannan shine wato watan Ramadana kansa, faɗinsa watan Ramadana ga mumini da wanda isan me yake ya san wani abu ne mai girma, shi shaharun Ramadan.
Na'am. Na'am. Mm.
A cikin bace ce wannan ba da Allah isaukar a cikinsa, mai isaukar shine Alƙur'anul Karim. Duk constitution ɗinmu gaba ɗayan rayuwa da tsari, duk wani abu da za mu faɗa sai dai mu masa aro, mu masa kuskure, mu ƙyalƙyala shi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu buɗe hanyarsa da me haɗuwar malamai da ƙara sharhinsu da ƙiyas da makamantansu.
Mm. Na'am.
Ice shi a fa wannan watan gaba ɗaya, ko kuma Alƙur'anin da ya sauka a cikinsa, ice hudan linnas, shiriya ce ga mutane.
Mm. Na'am.
Ashe duk wani abu da za mu zo faɗa muku a cikin program ɗin za mu tuna in habiyu waɗannan, sai mu ga me ifara faɗa mana Allah.
Na'am.
Ice shi Alƙur'ani da aka sauka a cikinsa, ice shiriya ce amma gaba ga mutane, kuma bayyana ta kuma hujja ce wacce Allah zai kama ka ta kan komai a cikin Alƙur'ani Allah ya kawo.
Mm.
Ice kuma wato ice wa bayyinatu min al-huda, wani bayani zai dan da zai baka daga me, daga shiriya.
Mm.
Ice wal furqan, al furqan al farqu bayna al haqqi wal batil, ay al farqu bayna halal wal haram, al farqu bayna al islam wal kufr. Haka yake ya rabe tsakanin wannan, iya tsarrabewa tsakanin ɓatacce kyakkyawa da ɓatacce, iya rarrabe tsakanin abin da Allah halatta da abin da Allah haramta, iya bayyana tsakanin musulunci da kafirci.
Na'am. Na'am.
Zaka alfurqan mai rarrabe komai akai.
Mm.
Yace fa man shahida minkum shahru, duk wanda ya samu halartar wannan watan, kamar ni da kai da ku duk kun gama ai halarto mu gaba ɗaya, muna sa ran za mu yi shi, kuma muna sa ran za mu samu abin da yake a cikinsa, wanda Allah maɗaukakin sarki ke cewa shi wannan wata na Ramadana farkon sa ma gaba ɗaya rahamar Allah ce.
Na'am. Mm.
In ku aka ce rahamar Allah ƙwaya ɗaya ɗin na ma ta fi duniya wa ma fiha, ta fi duniya kanta da abin da yake cikinta.
Na'am. Mm.
Aka ce to rahama ce 10 na farko gaba ɗaya rahamar Allah.
Na'am.
Allah baya kallon kuma rahamta mu kawai ke yi.
Idan aka je aka shiga 11 zuwa 20, shi kuma wannan wato gafara zunubai ne da muka kwarara, wanke ka ake, gafara zunubai ake har a kai kwana 20 ana gafarta Allah kai Allahu alhakim.
Mm. Na'am.
Ita gafarta zunubai da ya gama kuma sai kuma ƙarshen sa daga 21 zuwa ƙarshen 30 ko 30 ba ɗinsa, shi kuma kawai yantawa ce daga wuta.
Mm. Mm.
Kun ga duk wanda ya faɗa ciki ko bai sami yancin nan ba, to ya shiga cikin wani abu.
Na'am.
Sai ya ce shi wannan wato wanda ya same shi a cikin cefa man ce ne kuma share fa sun duk wanda ya zame shi to ya azumce shi. Wannan buɗi ne fara yi da kan shi wa menene Ramadana, me ake cikin sa.
Na'am.
Sai tambayar ka da kai zan zo kanta.
Na'am.
Me ya kamata magidanci yayi?
Mm.
Dan ka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
Ba ni na faɗa ba malama.
Ala sa suna riƙe to. Ai na samu da so kenan qawwamuna qawwamuna, kuma ga sai a samu sai wai ka to wai mace namiji ya zama mace mata shegen duka a wani program namu, ni an dame ni ma wai sai ya bugo mata ta mata duka, ki ji wani abin haushi.
A'a, ai ba ni na faɗa ba.
Ina qawwamun da aka ce kenan ya zama kenan ya canja wannan kenan. In dai har namiji ya zama mace dan da ke shi ta gurza shi ta hauka ta hada da sake ji, wai ka ce ita kuma sai ka ce ita daba ko yar dambe. A ce to mace sai wani irin ai mace ta ƙarfi ma ba a santa. An fi son mace yan lakwai lakwai, yan kun za daga ba ce ta kasa, mai shagwaba mai narka, ba ki nuna miji ce ya ɗago ce ni ma ka zo nan, to me za ka zo da Allah namiji ya nuna kwanci, ya ba ki nuna kwanci, me za da keke da har za a banki kawai a ƙyale ki a ɗauko yan lakwai lakwai.
Eh.
To saboda haka shi namiji komai muka sani da su Allah yake magana akai.
Na'am.
Shi yasa ba ma so mu ga rauni akan maza.
Mm.
Wallahi in so na ne ba wani ɗaya namiji ce mace ta zo ya zama wai ta ci da shi ko ta yi masu abu, a'a, ta yi abu wani na kyauta mun farin ciki shi.
Mm.
Amma so nake duk inda namiji yake so nake wayan ciyarwa, aure na faɗa ina za a ciyarwa ba wa kaya kyautata da mace ce namiji ne yake, ita kuma a same ta ado, yawa kamun sadaki, rangwada, ka wani abu, iya girki.
Mm. Mm.
Bayan nan zai gari ka ɗauke ta tsare da amma ka zo ta maka girki ka gama sai ka ce an ɗauko girki daga wani guri. Wannan ba mace gaskiya. Mace ta iya ta haɗa ukun nan, ga kyau, ga ilimi, ga iya girki, sannan hudun ba sai na ƙarasa ba, an gama samun mace.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka a nan magana da aka yi, magidanci abin da ya kamata a gare shi ma ko mace ya zama wajibi a gare shi ga dukkan abin da Allah hore masa ya fara tanadin abin da za a fuskanci Ramadana da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk wani abu da mace za ta yi aiki na gida da za ta amfana da shi zama ya tattale shi ya ajiye shi. Ba ne ba rashin sa ba arowa ga makwabta.
Mm.
Kuma i zama watan Ramadana ya tunkare shi ya yi ƙoƙari ya tattali, ya yi wani abu da shi.
Mm.
Wato wannan abin shi ne ya ɗan tanadi wani abu kaɗan kaɗan ya rage ya zo ya canja girkin watan Ramadana.
Na'am.
Ka gani?
Mm.
Sannan na ciko na uku, ya yi ƙoƙarin irin ma baya shan ruwa a gida ko baya magariba a gida, zama gida yake shan ruwa da shi malam. Wannan abu yana baƙantawa duk wata ƴa mace.
Mm.
Ta gama girki ta haɗa mai gida baka gida baka zo ka zo ka ci, wallahi azim wannan duk wata mace ba ta son wannan. Sa muke yi wa yara matasa faɗa, ku dinga kula da shan ruwan gida wuri kusa da iyalinku.
Mm.
Ba lallai sai kun zo kun sha da iyayenku ba, kwara lokacin sha da iyaye yana da amfani.
Mm.
Wannan na yi faɗa na a sani har cikin gidana nake faɗa.
Na'am.
A samu ku matsi iyalinku ku ci abinci tare su, mace tana jin daɗi, tana farin ciki, tana murna.
Mm.
Amma wallahi Malam Abubakar sai ka san ne ka samu namiji shi kenan daba daba yake nema ina aka yi daɗi ya tsallaka ya tsuguna ilasa, sai ka ce mayi can ma jajira ɗan fashi ya ce duk ɗan kwa gida da duk fa ka san me ke kaka dan kada ya ajiye mai kyau a gidansa.
Mm.
Ita ya ba ta ci banza na wofi ba zai iya ci ba, ya je ya dinga bin gida abokai kenan har matan abokai tsane shi.
Mm.
Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
Mm.
Namiji kamata ya shirye shirin taron watan azumin Ramadana da kyakkyawan tanadi na ɓangaren fa na faƙa nake magana.
Na'am. Mm. Eh.
Ba a zo kan ɓangaren ma yadda zai ba na ibada da tsari, domin wata ne da ake buƙata a canja ibada, saboda ibada a cikin wani watan tafi kowace lada.
Mm. Mm. Na'am.
Wata ne da ake buƙata a canja abinci, domin ko ta ruwa na watan Ramadana ya fi kowane daɗi.
Mm.
Wata ne da yake buƙatar kusantar iyali, ma'ana ku da an ce kusanta ba sai wata masara daban, ba ita nake nufi ba wannan. Matsowa kusa da iyali suna ganin sa, ba ina cewa ku ɗauki wani ba, a'a, kusantar iyali shine matsarsu cikin su da 'ya'ya da shauransu yana sanya shan ruwa suna ci gaba, daga abincin zai yi albarka, ga kuma zai daraja, ga 'ya'ya za su ji daɗi ko da ba ka ci tare a ci abinci.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Wato kasancewa a zauna tare, a yi hira, a ci abinci tare. Mm.
Yawwa, har yanzu musulunci ya ba idan ka zo gidana da wanda ke nan, musulunci ya halatta ci.
Na'am.
Mu ne muke da abu sabo daban.
Na'am.
Yanzu misali, ai kai gidan nan ka zama ɗani a cikin gidan, an aminta da kai.
Mm. Na'am.
Za a sha ruwa, ga mai gidan, ga ni, ga 'ya'yana, ka yi halatta tun mu haɗu mu ci abinci.
Amma mu ƙasa mu san wannan ba. Amma musulunci ne bayar da ayar Qur'ani cikakkiya, ku ci tare ko ku ci ashtata daban-daban, ku ci gaba ɗaya, ku ci daban-daban da abokinka. Idan suka zo da iyalinsa a zuwa shawara, ana iya zama kowa an zuba na cin abincin, ba laifi ba ne. Amma sai idan an fuskanci cewa akwai wata matsala kamar ta faru a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, aka hana shiga cin abincin gida da iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ware. In ka san baka aminta da wanda gidanka da rashin tarbiyyarsa ba, ba za ka bari shigo ci abinci da iyalinka ba. Duk da a ka'idar aboki da aka ce an mashi, shine ake ce mishi wato amini. A ka'ida fa amini, kuna ta faɗa amini ne ku yanzu yaran wasu ba su fahimta ba. Aminin da in ka je ya sallama ya shiga gidanka, ka gane, matarka na ɗaki, shi na ciki, ka gani ko zuwa ka fito kusa da su a zaune baka da fargaba. Da aminin shi cikin ɗakin ka zuba dukiya je ya shiga ya fito baka da fargaba, wannan shine amini. Wanda ka tabbata kake ɓanta da iyalinka, sai dai magana ta zo mai kyakkyawa, ba ta fasadi ba ta yaudara ba. Hakan ya shiga ɗakin ka ba zai taɓa cutar da kai ba, shine amini. A yanzu kaga sai ayi daga sake samun su, ana samun su ba, amma da yawan su wasu ƙoƙari yake a samu wani abu da samu baraka na gidan ko wata illa na gidan ko wani abu zai yada. Wannan ba amini ba ne, mucuci ne. Yawa.
To malama, kasancewar abubuwan suna da faɗi, kin ce akwai buƙatar canja abinci. Kamar ta wace hanya ko kuma me ya fi cancanta namiji ya yi wajen ganin an sauya tsarin abincin da za su ci musamman a watan Ramadana?
To, alhamdulillah, zan yi wata magana Shine mai ka.
Tunda dai shine mai kawowa.
Kuma zan ba wasu mata ƙwarin gwiwa a nan. Kun san wato rayuwa ce iri-iri. Wani rayuwa Allah sai ya canja a wani tsarin, sai ga wata macen ko albashi kuna aiki ta fi ka albashi da yawa. Ko kuma yarka, ko kuma kana ana harka tana gida, Allah ya buɗa mata wani alkhairai da Allah yake sanya mata. An gane ko? To idan an samu haka, alhamdulillah, an samu dacewa da irin wannan mace. To sai a zauna a yi duba ita da mai gidan. To Malama Fadima ko Malama Amina ko Malama Zainab, kin ga abin da yake faruwa. Sha'anin albashi na ga inda ya zamana. Ɓangaren ku kuma ga inda ya zamana. Ko ke tana federal, kai kana state, ma'ana ko tana state kana federal, wanda ɓangaren ka san akwai wani abu da yake tafiya wanda wani ya fi wannan, ko kuma mai yiwuwa ta fi ka kwali. Aka zo aka aure su, ya aure ta fi shi kwali, ba matsala ba ne. Kana dan NCE ɗinka, da kuma tana can ta ƙara zuwa ta je ta ɗauka da master's degree take aiki ko ma fiye da haka. To a zauna, dan da yawa abin da ba a fahimta, albashin mace ya fi na namiji ƙarko, saboda nauyin da Allah ya ɗora mashi a kansa. To na samu yau, kin ga abin da ƙoƙari wata na yi ƙoƙari na samu kuɗi na aƙalla ina da 30,000, ma'ana kenan. Ga kuma muna so mu shirya abin da za a fara siya na azumi, kika gani? Sai ku zo da matan ce, to ni kuma kaga mun yi dashi mun ɗauka kuma dan watan Ramadana ne kawai. Na ɗauko shi, ni kuma gashi abin da nake ina da 17,000 ga 7,000. Ko ina da 20,000 ga 10,000. An gane ko? To wannan sai na to me ke ga ya dace? To ai abin da ya fi kamata ran farko ake buƙata, za mu ɗan samu ɗan dankali, za mu samu ɗan wake, za mu samu ɗan mai, za mu samu ɗan tsatsar abuwa, ɗan biro takarda ana rubuta, ana cikin ana masa cikin ana yi, sai a ware da wannan kuɗin, sai a gwadanta abin da za a iya fara shiga shi Ramadana. To idan aka yi haka da shi abu da mai yake shi wannan na faɗa masu tsari biyu ne, ba mai ɗayan ba. To in aka yi wannan za a sami kyakkyawar tafiya daga cikin gida. A'a, mutum ne yake yi komai da komai, ka shawarci matan nan, ba ka je kwaso aka zo ka jibge ba.
Mutum ya dinga shawara da
Shawara. Ai a duk ai manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai shawara baya nadama, zai gani asirinsa ba zai rufu amma zai ga baya nadama. Duk mutum da yake shawara, ai mutum uku ne. Akwai mutum da yake full cikakken mutum, akwai nisif, akwai lashiya. Cikakken mutum ma Abubakar wanda yake da ra'ayi na kansa, still ra'ayin kansa ne ko yana shawara. Wannan shi cikakken mutum. Idan ka zo zan shawara da kai, ina ra'ayin kaina, sai da na shawara sai ga wannan naka kawo yana rauni na yafi ƙarfi, sai ɗauki nawa. A'a, na zo ina ra'ayi kaina, ka zo shawara da kai, sai ga shawara da kai naka yafi ƙarfi, sai aji ra'ayina. Wannan shine mutum cikakken mutum. Mutum da yake nisif, wato rabin mutum, ba shi da ra'ayi amma yana shawara, ko kuma yana da ra'ayi ba ya shawara, shi rabin mutum. Mutum da yake lafiya ba shi da ra'ayi ba ya shawara, to nan bai cika mutum ba. To kaga aka samu irin waɗannan an samu cutuwa a ciki. Ka gani? Saboda haka sai a yi ƙoƙari Zauna shawara da mata me ya kamata, kuma Ramadan ne yanzu zo bai za mu ce ai kaga yanzu shi Ramadana ba abinci ake da yawa ba, farko farko ya samu mara nauyi, sai su tsara.
Mm. Mm.
Idan ka ba da tsari ne ba wacce take cewa ba ta samu matsala.
Na'am.
Matsala shi ne matsalar son zuciya, shi ne matsala.
Mm.
Za ta ba shawara su haɗu gaba ɗaya, matan ka uku ne, in ma huɗu ne, in ma biyu ce, in ma ɗaya ce dai mai jallo guda ɗaya, sai ku zauna, sai a zauna a yi, wallahi za ka ga abu ya tafi sosai a cikin gida cikin nishaɗi da komai, sai a tafi a yi tsari, ba a shiga Ramadana ba da fushi da ɓace-ɓacen rai.
Na'am. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato Malama ta Sallah. Muna duba batu na tunkarowar azumin watan Ramadan, yadda ma'aurata za su tsara zamantakewar aurensu domin farantawa kansu da kuma gudanar da ibada cikin kwanciyar hankali da wato samar da nutsuwa. Za mu karɓi saƙon talla kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To a wannan lokaci malama, bayan tsara al'amura na cin abinci ko kuma abubuwan da ya kamata a yi na shirye-shiryen shiga Ramadan.
Na'am,
Muƙaddara yanzu Ramadan ya tunkara ko kuma kafin mu shiga, bayan abinci sai kuma ibada misali, yanayin ya ya kamata a ce shi miji ya tsara ibadar da za su yi da shi da ahalinsa a cikin wannan wata kafin mu shiga cikin watan kuma wanda za a tunkari, kamar za a kalli maƙota da 'yan uwa ziyara da makamantan wannan.
na'am, na'am, na'am. To, abin da za a yi. To, farko ma amma Abubakar, akwai abin da ake manta shi wanda na mun dan fara kira dai a cikin guraren wa'azi da kafofin watsa labarai, shine auren nan da ake yi na gab da Ramadana.
Na'am. Mm.
Iyaka rushewa ibadar su, yana kawo shi azumin su, yana kawo matsaloli da yawa.
Na'am.
Yanzu a ce za a tashi da Ramadana Asabar ko Lahadi, sai a ce an kai amarya ranar Juma'a.
Mm.
Saboda girman Allah, dukkaninsu a fusace aka yi su. Ita tana da ɗimbin sha'awar sa, ɗimbin sha'awarta, da wuya suke kiyaye haddodin Allah da ya kamata.
Mm.
Da haka daga shi ɗin wannan ma mun shigar da shi, lallai ne iyaye a kiyaye. Kuma mun sa da ai a baya an taɓa wani zama da muka dinga yi lokacin Malam Ibrahim Shekarau, an yi wannan zaman da malamai, aka kuma sa aka daƙile yin aure gab da watan Ramadana ya zaunu, aka hana idan kun satin ƙarshe duk ba na aure da za a bikin aure, aka hana wannan, aka daƙile wannan, kuma aka yi nasara akan wannan.
Na'am. Mm. Mm.
So duk inda aka kai shi dai kafin ne sai kai kwana 10 ko wannan sati, ai an samu nutsuwa amare da shauransu. Da kuma yarinya da kula da ita kanta kafin ta shiga, ana so shi kansa kar a dinga ciya a dinga wato an san shi zuwan jinin haiza yana zuwa ne ba shi da wani iya ƙayyade da sauransu. A shi ɗin su ma an ta sa ba a so gab shi ma a ce yarinya a kai ta tara da wannan, an a kai ta da Shi ma samun tana jinin ana samun sha barnace barnace da yawa.
Mm.
Mun shigo da wani bayani ne da ya shi dan kusan haɗu ne da wannan, amma ba a cikin sa amma ya dan kamance shi ne da shi.
Mm. Na'am.
Shi ba tunda muna cikin lokacin a dinga kiyayewa, a dinga ƙoƙarin kiyayewa.
Na'am. Na'am.
To abin da ake so dangane da ibada malam, shi watan Ramadana dama sai an ma tsari ta kanta mai girkin uwar gida.
Mm. Mm.
Ta yi ƙoƙari kafin a ce magariba zuwa dot 6 komai.
Na'am. Na'am. Wai kafin mu karkato kan, har yanzu muna rijalin ai.
Eh?
Har yanzu muna rijal.
To a rijal na ga, oh to shikenan mu je dai a ba ku ƙarfi mazaje.
Eh, wai yadda zai tsara ibada da kuma
Allah ne ya ba ku, ai sai ku yi ya zami, Allah ne ya ba ku. Abin da ake so shi da miji yi, shi zai yi ƙoƙarin yanda zai tsara wa kansa da ƙarin ibadun iyalinsa a gida.
Na'am. Na'am.
Domin watan Ramadana ƙari ne yake buƙata.
Mm.
Zai yi ƙoƙari ya ƙara ibadunsa, a ma'ana ya tsara shi zai zama ne musu tarawih.
Mm. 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 Kin san wasu daga ci sai bacci.
To ai shi ne fa.
Yawwa.
A yau ina wani akwai ta zuwa maka ruwa sai ka tashi. Sai na tsuntuba ka wani malami ya muzo sauka ya ce ai idan wani miji bai ta je ta dan jijjiga kunnensa. Ba malamin ya gama na ce to ki ja kunnen mijin naki ke kuma. Ta san me zai yi ba. Yaushe ya ce an biya masa in bai gane ba ta dan fusgi kunnensa, ina za a yi wannan mazan da suke rabin su a fusace, daman kasuwa ta nauyi sai da Allah yi. Abin da ake nufi duk wani namiji kafin Ramadana ya yi ƙoƙarin binciken iyalinsa duk sun biya azumin su.
Mm.
Matakin farko kenan.
Mm. Mm.
Saboda mai Ubangiji ya ce bismillahir rahmanir rahim qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidad la ya'suna la ma amarun wa yaf'aluna ma yu'marun.
Mm.
Sadaqallahu al-azim. Abinda Allah yake nufi a nan shine wa yake ya ayyuhal ladzina inna qu anfusakum da Allah yake nufi ya ku waɗanda ku ba da gaskiya ku kiyaye ahalinku daga wuta.
Na'am.
Ma'ana i tabbata ya binciki matar nan tasa ta rama azumin baya.
Na'am.
Sai ya samu mace wai shekara azumi shekara 10, 15, shekara 7 wallahi ba ta rama na wanda ta sha jini. Wannan wace musifa ce? Ya bincika i gani sai ya fara tara su ya bincika cikin sauƙar al'amari.
Mm.
Domin ana ta udu ila Ubangiji ya ta udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatin hasana. Ku yi kai kira zuwa wato hanyar Ubangijinka ta hanya ta mai da hikima. Sai ya fara bincike ya ce to ina fata dai yaya magana, tunda ya san za a ɗau azumi ya za a gaya mar.
Mm.
Ya ga shu bata gaya mata to zai yi bincike azumin nan ya yake ciki, an rama la mai gida na rama tun ka manta na wani ɗinka to ko kuma ai ga azumi ba fa sai an kusa da fara Sha'aban farkon sa zai tambaya.
Mm.
Na tabbata ba mai jini dai kwana 15 ko 20. Da haka za a yi ƙoƙari tun farkon 10 farkon nan zai fara tambaya, ta yi ƙoƙari ta rama ko tsallaka take yau ta yi gobe ta ki za ta rama abin da yake kanta.
Mm.
Ya fara binciken wannan.
Na'am.
Na biyu, idan da can shi magariba baya yi a gida, tunda ba za mu ce sallar azahar la'asar ba miji da iyali da wahala yana wajen neman abinci, amma wajibi a samu sallar asubahi, magriba, isha'i za a samu da iyalinka za ka yi.
Mm. Mm. Na'am.
Lallai ka tabbata in ba masallaci da kuma kuna da yawa ka zama limamin gidanka, ka yi jagorancin su akan kira a yi sallah.
Na'am.
Daman kafin lokacin ma ka tabbata duk daman gida an zauna, in kuna da azkar za ku yi, kun yi karatun Qur'ani ku yi, ana kira magriba da amar ku kayan shan ruwa ya hallara.
Mm.
Kaga a nan matakin farko kenan, zai san waye ba zai sallah a ciki ba, ina wane yake da shauransu.
Mm. Na'am.
Wannan shine abubuwan da muke fara kira akan shi namiji ya kula can yayi bincike an biya jinin wannan shan azumi da aka yi.
Mm.
Dama yaya mata ba haƙƙinsa ba ne, amma zai ga uwarsa kin binciki yaran nan sun rama azumi, kin bincika domin ahalinsa ne.
Mm. Mm.
Ita kuma za ta yi kiran 'ya'yan ma za ta yi musu binciken ramuwa azumin nan. Wanda yana da kyau ma a sani shi miji san mace za ta rama azumi zai sani in a ƙa'ida za ta musulunci, yara kuma uwa za ta sani.
Mm.
Da haka sai wannan kuma ibada daman ya tsara musu to muna da wani tsari, muna so mu sauke alƙur'ani adadi kaza a ciki da ni da ku, ko kuma muna so mu fidda wani azkar za mu yi, muna so mu yi adadin istighfari kaza, adadin yi wa annabi salati kaza.
Na'am. Mm.
Yana iya kame gida ya tsari ya zuba mai nauyi, ya ce abba na ɗau kaza, ni abba na ɗau kaza, ɗau kaza, to ke kuma umman fa ni ma ɗau kaza.
Mm.
Ka san sha'anin girki, to kina girkin kina yi dukkan su bai tafiya ne.
Mm.
To sai su yi wannan tsarin, ya tabbata ya ɗora iyalinsa akan wani abu daban, domin a cikin watan Ramadana ba abin da aka fi so, abin da yake mafi daraja a cikin abu uku ne: karatun alƙur'ani, yawan hailala, wata ga istighfari da kuma yi wa annabi salati.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wai suka ce ana abin da ake so shine karatun alƙur'ani, yi wa annabi salati da yawan istighfari.
Mm.
Wayannan uku su aka ajiye a cikin su suka fi aka fi yawaita a cikin watan Ramadana.
Na'am.
Kun gani salloli kuma fa a ƙarin su dama akwai ƙare-ƙare da ake da wannan, amma daren da watan Ramadana ya sha bamban.
Mm. Mm.
Ana taƙaita baccinsa, ba wai sai an je goman ƙarshen mu za mu zo kan maganarsa ba, sai an je nan ba.
Mm.
Ana so a taƙaita, a ƙara duk wata himma ta ƙara. Shi yasa muke so mai ɗan basir ne, mai ɗan malaria ne, mai ɗan wani abu ya sha magani a yi garau.
Mm.
Ulcer ce a sha a yi garau, a zama babu wata matsala a ciki. In mutum ma gani yana kasa ɗaukar azumin ma ba zai iya siyan maganin ba, ya samu bagaruwan nan tamu ta jima, a murje ta, a dake zama gari, ana ɗan zuba ta ɗan ƙaramin cokali haka wanda bai cika sosai ba, a madara a gauriya ana sha, tana ɗinke walsa kuma tana bari a yi azumi ba tare da an ji ƙishirwa ko yunwa ba.
Na'am. To a gaɓa ta ƙarshe cikin wannan shiri, akan sami wasu zaki ga matan suna da rauni ko kuma ba su cika mai da hankali musamman wajen jajircewa wajen ibada musamman a watan azumi ba. Wace hanya shi mijin zai bi wajen ganin ƙila ya zaburar da su da ko 'ya'yansu domin su yi abin da ya kamata a wannan lokaci?
To, alaihi akan dai mijin miki.
Ai kin san dai a rijalin dai.
Manzon Allah ai ita faɗa dai, ai na sani Allah ne ya faɗa ba ne. Abinda a wato Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, duk wanda tashi cikin dare ita shi matarsa suka yi sallah raka'a biyu kacal, aka ce za a rubuta shi daga masu yawa ambatan Allah, ita ma za a rubuta ta.
Mm. Na'am. Mm.
Ni da yawa an ga mace tana wasa da sallah, wallahi ko kuma mu dan haka muka samu wannan rena, daga tana wasa da sallah ko ƙarancin karatu ko wallahi na fi zargin mijinta.
Mm.
Idan aka samu namiji lusari, duk rusa gida yake.
Na'am.
In aka samu namiji jajirtacce, wallahi gida ginuwa yake. Wannan tsarin da yake tafiya kenan. Dan haka wajibinka ne kai mai gida a wannan da ayata ba da faɗa talaka hana ka tsallakar da iyalinka daga wuta ɗin ka tsallakar da su.
Mm. Mm.
Wajibinka ne ka tirsasa matarka ka tabbata ba ta wasa da sallah. Inda akwai wasu hadisai zai kace in har za ta yi wasa da sallah wata ta ma iyaye zai hukunta ta, hukunci ne ya hukunta ta kafin a je kan hukuncin Allah.
Mm. Mm.
Dan haka zo da ijajirce a kanta, wastabir alaiha, ijajirce a kanta kace ta tsaye da sallah fil waqti, a cikin lokacinta, kama amara Allah subhanahu wataala, kamar da Allah ya umarni ta jajirce akai. Da haka shi zai tsara tsari zai ga cewa hakan ya tafi.
Na'am. Mm.
In uwa ta saita akan sallah da kan ayyukan alkhairi, wallahi yaya sun yi. Ai ba a tambaya akan mutum waye shi, za a ga ya yake tafiya.
Mm.
Da haka ai koyaushe aure, amma Abubakar, kar ku yadda ko kar ku yadda ku auri wacce kuka san cewa ba ta bi dokokin ku ko ƴar wace ce. Na ba ku wani shawarar mazaje, in har mace ba za ta bi dokokinka ba, to an cutu.
Mm.
Haka kaza da kuma iyaye, kar ku ba ƴaƴanku lusarin namiji wanda bai ba mai tsayawa jajirtacce ba, lankwashashe, wanda ko zai ce ai shi ke shi, ai abba ya ce kaza, ai gida zai za su masa kaza. Wannan ba mijin aure ba ne. Tsayayyen namiji wanda yake dokoki.
Mm.
An taba kai karan wani wanda ya zo yake son yarinya, yana zuwa zuwan sa ɗaya bai ta kama anko ɗin biki, ce baya wannan yayin, sai ku aka ɗauka wannan ba na ce wallahi shi ne mijin aure.
Na'am.
Aka ce kai ce tunda har ya isa a yanzu ya gaya mata ɗin ce yana tsakiyar santa, an san yana santa, ya ce mata shi ba tsarin sa ba ne, to wannan ku ba shi ya. Haka ku aka yi auren, kuma wallahi an ji daɗin auren. Amma wata ai ko da abin da so ta miki, ai ran kiran ki daɗe kaza, ni ban san namiji irin wannan. Ko kuma idan ka fita miji, ko kuma ko ka je wani guya kai ka ce sai Allah ta ji murya, wai namiji ya ce wai ai wayar matarsa ta ji murya ce ya tare da mutane.
Mm.
Wace irin rayuwa ce wannan? Wani sakarci ne? Yaushe ku lalace maza? Yaushe ku zama koma baya? Babu wannan wallahi ga ɗa namiji, babu wannan. A ce wai sai ka wai an zo ko mitin ko wani taro kai, wai sai matar ka ka bawa ko wani abokin ko na ce wai mata wai magana ce wai wasa kuna tare.
Mm.
Wani wata irin rayuwa ce wannan? Ai namiji ya kamata ya mace wannan binciken, ba shi ai masa wannan binciken ba. Ɗa namiji ba shi da wannan. To mai ka'ida ne shi da ikon yayi huɗu, yana ikon bayan ke ya karo ɗaya, biyu, uku, huɗu akan ke, shi ne yake da, amma ba a yi wa namiji wannan bincike. Wannan na ga wannan kusa kurakuran ne da yawa.
Mm.
To kai tsaye abin sa lokacin ba a nunin wannan abu da haka a irin da muke cusa bayanin mu, wanda ya ɗauka ya kuɓuta, wanda ya tsaye wasa shi ya siyo ɗinsa.
Na'am. Mm.
Ba ka nuna mutum wannan ba, saboda wani lokacin garin gyaran sai aka samu gyara, sai samu shiga fitina.
Mm.
Amma bai kamata shi namiji zai wannan bincike, bai kamata a yi masa ba.
Mm.
Da haka ka gani dole namiji ya tsaya ga ce matarsa tsayayya ce kuma yana lura da ita. Kai har wani gifi ake wa mace.
Mm.
Mace mai yawan ka zo ka shi ta karatun Alkur'ani, ta gyara gida, ta gama girki, ka gani, ta tsaftace kanta, ga an ƙoƙarin seta abu da an kiran sallah, abin da ake buƙata sun zo.
Mm. Mm. Ta yi shara, tsafta. Mm. Mm.
Da me za ka zo ka tadda ita tana wannan wacce da girkin ta ballaga za ta zauna buzur buzur ba wanka, girkin ma sai ka ba wannan gutsire, ka ba cin wannan kaza, Allah ya sauke ka. Ta yaya za ka kyauta masa zama ɗaya? Dan kai wannan kyauta ya halatta, baka da laifi gurin Allah.
Domin wani abu ka na ƙarin goma ka iya ɗaukar lokaci, wannan kawai ya ba da ƙarin kyauta a kai. Ita wacce ta aka za ta ai ba da shari'a ka ce ka ƙi ji da ita ba ko ka fito da a'a, wannan kawai an mun abu na jaɗi lokacin ke ma ga kyautawa, sai ya zama an yi ana ne competition akai, ana gasa akai.
Ana gasa.
To wannan shine abin da ake so da haka ni ban san mace da bata san kanta ba. Ki bai da kanki buzuzzura, ki bai da kanki koma baya, ƴaƴanki zai a wulaƙanta, a ce miki ƴaƴan bora, dan kai ke so kanka boranci. Baki san cin mijinki ba, baki san ki canja min Ramadana ba. Dan kwanan nan ma da za a canja wanda mata suka yi shi, ai aka yi dan wannan abun. Ko a kyauta ce daga jikin mijin ya bayar, ko a wata sana'a ta ki canja min wani abu na bazata, ba ta ka iya kawo in bai ka kwana ba sai ya ci da na baya. Ai ana yin wannan, an caccanja.
Za mu zo kan wannan yanzu a shiri na gaba.
A'a, ai muna nan tafi insha Allahu rabbi.
To malama, saboda yanayi na lokaci, za ki sallama ga masu kallo zuwa mako mai zuwa, wanda daga shi ne kuma za mu tashi da azumi idan Allah ya yarda.
Gaskiya ne. To ƴaƴa da ƴan uwa da masu bibiyar mu a wannan tasha ta mai albarka, mu ne muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah kenan. A cikin wannan shiri na sirrin ma'aurata, kamar yadda kuka ji, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu rufe shirin har zuwa bayan sallah idan Allah ya yarda. Sannan mu ɗora daga inda aka tsaya. Akwai jadawali da muka tsara wanda muka ɗan sauka da shi duba ga abubuwan da suke faruwa musamman a irin wannan lokaci, da abubuwan da suka faru musamman na kafafen sadarwar zamani da aka tattauna a shirye-shiryen baya, da kuma tunkarar watan azumin Ramadana da muke fuskanta a halin yanzu. Bayan sallah idan Allah ya yarda za mu ɗora, idan kuma akwai wani abu da ya zo akan gaba za mu ɗora a kansa. A madadin ta da waɗanda suka sada mu da kuwa, Amar Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad Rasul. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah.